Eh.
Ce kamar ƙungiyar Izala.
Eh.
Wato da yake ba ta jin shakkun ta faɗa wa mutane gaskiya ko kuma kira.
Eh.
Kamar da Sakwatan da mana.
Eh.
Sarakunan ko kuma ce sultan su suke da iko kan makabartan inda shi ko abin da Koli.
Eh.
Wa'annan mutane wanda suke zuwa a fidda kabarurruka haka, ka zauna gaban makabartar nan kana roƙon wannan makabarta ta baka kuɗi ko ta baka shanu ko ta baka kaza.
Eh.
Kuma su a nan sarakunan suna sani. Dan me ƙungiyar nan ba za ta riƙa kira ga shi sultan ba? Shi ne sarkin musulmi kuma muna bashi baya. Dan me mu kuma yake daina mana wannan cin mutunci ko kuma yake bata mana addini ta haka?
Yake bari dai ana yi.
Kwarai da gaske malam.
Amma
kullum ƙara zubar da mutanen nan ake.
Amma shi ma kai samu abin ai.
To malam.
Kuma yana tunanin, ina nufin ba shi ya kawo ba.
Eh, ba shi ya
Shi dai kawai ya kamata a mai nasiha. Ko a mai nasiha cewa ya kamata ya gyara wannan abubuwan. Ina tunanin kuma kila an mai. Ko Malam Musa, ko ba su mai ba? Ba za a rasa mai ba. Eh.
Kuma da yawa gaskiya malamai suna yawan magana, ƙungiyar Izala da ke magana.
Yawa suna yi.
Ana magana kan wannan wurin.
Ana yi. Kuma malaman Izala ai sun shahara in sun je fada ba sa tsugunnawa. Yau ba sa tsugunna.
Kamar ɗalibin Malam Musa
Eh.
Ya ce wata ran insha Allah sai ya rushe wannan faran.
Eh. O, da kanshi kenan.
Ya faɗa ba su ɗaya ba a media.
Zai rushe.
Ya ce sai ya rushe kan Allah ya
To so inda zai rushe kuma a zauna lafiya babu laifi ko? Eh, an kuma akwai barna ya kamata ya bari. Allah sauke. So wajibi ne wanda Allah ya ba sarauta daman ya zamanto in sun ga barna, musamman wanda za ta kaiwa ga shirka, su hana ta, ko ba ka ba ne? Ya kamata a shi wannan kabarrukan ba hana kai ziyara ba ko, amma an kai ziyara a yi ziyara ta sunna. Ita ziyarar kabari ba haramun ba ne. Akwai ziyarar sunna, akwai ta bid'a, akwai ta shirka. Ziyarar sunna shine ka je ka musu addu'a, kuma ka je dan ka faɗa ku, ko ba ka ba ne? Ka musu addu'a ka faɗa ku. To wannan ita ce ziyara ta mene? Ta sunna. Ziyarar bid'a shine ka je ka roki Allah a gurin. Allah ka roƙa, amma kuma ka bar masallacin unguwarku, ka bar gidanka, kana ganin in ka zo nan addu'a za ta fi karɓuwa, amma Allah kake roƙa amma a wajen kabari. Wannan ziyara ta zama ta bid'a. Ziyarar shirka shine ka je kabarin ka roƙi wanda ke cikin kabarin. To wannan ya zama shirka, Allah kiyaye mu. To ya kamata sarakunan da suke da iko su sa doka a samu 'yan hizba, ko ba ka ba ne, su dinga gadin gurin. Duk wanda ya zo ce to me ka zo yi? Na zo ziyara. Ce to ga ladaban ziyara, in ka je zaka ce kaza, zaka ce kaza, zaka ce kaza. Kafin ya shiga a koya mai. Idan kuma ya je wasu suna nan suna sa ido, da an ji wani yana cewa yana kiran shehu, a mai tsawa a fito da shi, a dan mai bulala ma goma ya dawo. Yau kaga shi ke zan gyara tunda gwamnati ce, amma bulala bayan da ka iya. To da yan hizba kawai aka sa za su yi maganin wannan abu. Kafin ka shiga a koya ma, in ka shiga kuma a sa ido. Yawwa, to shikenan insha Allah sai ga sarki ya samu lada mai dimbin yawa, ya zama shi ma yayi da'awa, ya kira mutane zuwa ga tauhidi, yayi maganin. Kuma in yi haka goyon baya zai samu, ba wani abin tsoro a cikin wannan, zai samu goyon bayan mutane, domin yanzu ana karatu sosai. Ahlus sunna ko ina sun fi ƙarfi kuma sun fi yawa, ko ba kamar hatta yan bid'a amma ba kowa ke irin wannan ba, akwai masu hankali cikin su. Saboda masu irin wannan shiri tarin tsiraru ne kawai, so maganin su ba zai wahala ba in an yi niyya. Allah ya ba su ikon yi.
Ci gaba da karatu ne.
Eh.
In ka tara tarihin abin da kafin Plato jaji.
Eh. Sai ya je. Eh.
Yanzu kuma wannan ka duba malam shi ita gwamnati ba babu ruwan tafi.
Eh, a masara sarki ai da rushe addini. Ai sarki yake magana. A'a. Sai ba shi ke gaya mana an ga wata mai azumi ba?
Ai malam, amma
So sarkin musulmi sunan shi ba.
Malam, ana bidiyoyi kala kala sai ci ko a ƙyale shi da abin da yake.
Me sunan shi? Sarkin musulmi.
Sarkin musulmi, amma kuma ya san ana bidiyon malam ko su ɗan abin nan masu izala sun san cewa akwai sauran abin da kala kala su ne.
Eh. Eh, to ana biya hankali ne.
Kawai malam, kawai azuka Allah ya maka tabbas an rabu ba 50% na taɓa wanda ma har masu an rabu sosai.
Ƙware kuwa.
An rabu sosai malam, wa'azi shi ne sirrin abu malam.
Wa'azi ga wa'azi wa'azi.
Cewa zai yi bulala ya koro ni.
A'a, ba. Abinda muka ce shi sarkin ya sa haka.
A ba zai sa malam saboda Malam duk da sai mun shi malam sarki ƙarƙashin shi cewa da gwamnati mai.
A zai iya. A'a, wannan abu nan kenan, amma ya fi ciyaman muhimmanci. Na'am.
Mun waye gari muna Kaduna.
Eh.
Aka sami gidan da za a yi bikin da za a yi luwaɗi, a Auren mene ake cewa yau da daddare aka je aka ruguje wannan gida. Idan ɗan siyasa zai yi wannan abu, ban ga dalilin da za a ce sultan ba Zai hana a ce a je gidan kabari ana
Zai iya. A hubbarin Shehu sarki zai iya, gaskiya ba wani babban abu bane.
Kawai yayi abin da yake yi, ai tsoron Allah yake, kujera yake so ko Allah yake so.
Kuma ma zai iya samun haɗin kai da gwamna ai maganin abun.
Kwarai kuwa.
Insha Allah.
Zai iya. Allah samu dace.